Waji'ina bika ala haula shahida. Kai ko sai gashi mun zo da kai ala haula'i akan hadhihi al-umma shahida, kana mai ba da shaida. In arwala ce sai kai bayani in haka kace ayi, in sallah ce sai ka ba da shaida haka kace ayi sallah, haka kace ayi azumi, haka kace ayi zikiri, haka kace ayi sarauta, haka kace ayi mulki, haka kace ayi kasuwanci, haka kace ayi sana'a, haka kace a zo ayi karatun Alkur'ani. Kai ka koya musu irin wannan ibada. Waji ina bika ala haula shahida, muka zo da kai akan wagga jama'a kana ba da shaida. Yaushe Allah zai tabbatar da manzon Allah? Sai yayi shaida ibada. Allah raba ka je Suratu Ahzab, Allah da kansa yana kiran sai yana ce masa inna arsalnaka shahidan wa
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na huɗu.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Na biyar. Saboda haka ya ku bayin Allah, annabin da muke kira akan ku riƙi sunnarsa, Allah da kansa ya ce ya aiko shi shahidan, yana mai shaida ga addini gaba ɗaya, yana tabbatar da ina ibada take, yana tabbatar da kammaluwa addini. Tun annabin Allah na da rayuwarsa magana ta ƙare. Wa mubashiran, manzon Allah mai bushara ne ga ahli sunna bil janna wal maghfira. Wa nazira, mai gargaɗi ne ga mutanen biɗa, mai gargaɗi ne ga anna, mai gargaɗi ne ga kafirai ga baki ɗaya. Wada'iyan ilallahi bi iznillah, bi iznihi, kuma mai da'awa ne, mai wa'azi ne Muhammadu Rasulullah, yana kiran mutane da'iyan ilallah, da'iyan ilallah. Annabin Allah wa'azi ne ba na abota mai ba. Annabin Allah wa'azi ne ba na ya ɗaukaka girman kansa ba ne. Shi yasa annabi Allah in ka bashi siffa Allah sai ya ce bai yadda ba. Saɓanin ɗariƙu, ana ba mutum siffa Allah, ana musu sujada, ana gurhana musu, ana gaya musu cewa lahira ba a san wanda za a yi ba, sai su ce babu komai, lahira za mu yi muku tsaye. Amma annabi yana kiran ɗiyarsa, yana ce mata ya faɗi matu binti Muhammad, ya faɗi ma ɗiyan Muhammad, salini ma shi iti min mali, zo ki tambayi ni arziki in ina da in baki, amma magana gafara, magana hisabi, magana aljanna, magana yahewa, la uguni anki min Allah shay'a. Yace wallahi ba abun da nake iya yi, ban iya komai, ki je ki yi addini ya Fatima, wurin hisabi ki samu kuɓuta tsakaninki da Allah. Ina kuka samu shehunai kuna rabon aljanna? Ina kuka samu kuna gafara? Wai kuma nawa ne, shekara nawa aka yi duk duniya gaba ɗaya, shekara nawa kuka yi? Wallahi ka je ka bincika mutanen da suka shekara 400 da wucewa aliman, wallahi ba su san Tijjani ba, mahaifiyar shi ma ba a heta ba a lokacin nan. Wallahi shekara 400, ka san bambancin shekaru na wucewa annabta da manzan Allah da Tijjani shekara 1000 jama'a har da 150. Shin ko 'ya'ya gare ka ba su kare ba? Ko zuri'a gare ka ba ta ƙare ba? Duk Shehu Tijjani nan fa yanzu shekara ta 300 da wucewa da ɗan wani abu. Balle Inyas wanda yake da rayuwar mu ma an kai Inyas shekaran jiya, shekaran jiya. Waye shi a cikin bangon duniya? Sarakuna, ku kama wannan adalci, ku kira sarkin musulmi a je mitin na Nasril Islam. Mun yadda Nasril Islam ku ne manya a kanmu, ku je a kira mitin, a gayyaci sarkin musulmi, a gayyaci Shehun Borno, a gayyaci Lamidon Adamawa, a gayyaci sarkin Kano da sarkin Zazzau, a zauna a yi makabala, a tabbatar da a gaya mana historical biography na Inyas. Wane ne shi a cikin majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa ba ne. Waye Tijjani a majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa ba ne. Gara ma Shehu Usman Dan Fodiyo yana da littattafai, yana da tafsirai, yana da littattafan luga, yana da na waƙoƙin sunna, yana da na karance-karancensa, ga Wasiƙatul Ikhwan, ga Bayanin Bid'i Shaytaniyya, ga Nurul Albab, ga Ihya'u Sunna, ga tafsirin Diya'u Ta'awil, ga sunan littattafai kala-kala, sama da littafin 300 Shehu da Bello Shehu da Abdullahi Gwandu suka rubuta mana na koyon tsarki, na koyon arwalla, na aƙida, na rabon gado da komai. A wa girman Allah, sarakuna, ku gaya mana Tijjani littafi guda da ya wallafa na addini, babu. A gaya mana Inyas littafi guda na addini, babu. Kuma ana ƙoƙari a ɗauke musulunci daga Makka da Madina a bai sai Kaulaha. Sarakuna, ku sa baki, amana ce a kanku.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi amana ce akan ku tayi tsaye. Wallahi wa'azin na ba na boyo ba ne, muna magana qala Allah ta dariƙar Tijjaniya a ta adiba cikin tafsirin Manar, suratu Yunus. Tun kafin mu kafa wannan ƙungiya, mu fara wannan da'awa, aka rubuta tafsirin Manar. Ni mai tafsirin Manar ya rubuta da kansa, ya ce alwali shaitani Ahmadu Tijjani shi alwali shaitani. Ga yana a cikin tafsirin Manar, ya ce waliyi ne shaidanin waliyi.